Binciken Tibbin Nabawi akan miswak da amfaninsa. Miswak ita ce sandar tsaftace baki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jaddada amfani da ita domin tsaftace baki, inganta lafiyar jiki, tsaftace harshe, ba ta ƙamshi mai kyau. Na biyu, sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama game da miswak. Lokutan yin miswak. A cikin shafin an ambaci ruwayoyi guda biyu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi miswak a duk lokacin da ya tashi daga barci. Idan ya tashi daga dare, sai ya shafa bakinsa da miswak. Yakan yi miswak kafin ya shiga sallah. Hadisin ya nuna cewa siwak yana tsarkake baki kuma yana faranta wa Ubangiji. Sannan yakan yi miswak lokacin da zai karanta Alkur'ani domin tsaftace harshe da kuma ƙamshi. Na uku, amfanin miswak ga lafiyar jiki, medical benefits. A ga baki, yana kashe ƙwayoyin cuta, yana cire datti a haƙora, yana rage warin baki, yana ƙarfafa garkuwar haƙora, wato enamel. Ba ga harshe, yana tsaftace harshe, yana inganta furucin baki, yana gyara lafiyar maƙogwaro. Ca ga ƙwaƙwalwa, miswak yana farfaɗo da ƙwaƙwalwa, yana ƙara basira, yana ƙarfafa ƙwaƙwalwa domin yana inganta numfashi da oxygen. Da ga ido, ana cewa miswak yana ƙara lafiyar gani, wannan daga magungunan likitocin gargajiya ne. E ga ciwon ciki, yana taimakawa narkewar abinci, yana rage kumburi. Na huɗu, tushen itacen arak, asalin siwak. Shafin ya nuna cewa tushen miswak yana da sinadarai masu kashe cututtuka, yana gyaran ɗan gumi, yana ƙarfafa lafiyar baki gaba ɗaya. Na biyar, binciken zamani, modern research. A yau malamai sun tabbatar da miswak na ɗauke da fluoride da likitoci kan sawa a man goge baki, antibacterial agents, minerals, silica, sulfur, sodium, potassium. Hakan yasa yana hana karkar build up, yana rage bleeding gums, yana maganin periodontal disease. Miswak ba tsaftace baki kawai yake ba, hanyar samun lafiya ce, kyakkyawar sunna da kuma tsarkake jiki da ruhi. Wannan ya zo muku ne kai tsaye daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Darut Thaqafa.